Bismillahirrahmanirrahim. Tambarin Shahara, babi na 12. A yau muka samu labarin shahararren malamin nan Imam Umar Hassan Sheikh, an neme shi an rasa da iyalin shi. Shin haka yana da nasaba ne da abin da Hajina Sheikh ta yi wa Ajwad Imran Nasara, ko kuma abin da Hajina Sheikh ta faɗa gaskiya ne na ana farautar rayuwarsu? Komawa kujeran Jibi yayi, ci gaba da barcin shi. Kashe tibin yayi, kalli Jibi, "Ka samu Malam Ciyando? An sake Sheikh?" Juya mishi baya ya ci gaba da barcin shi. "Jibi, ina magana ka juya min baya." Yayi maganar a tsorace, ba don komai ba sai dan baya son wanke hannun shi da jini kamar yadda duniyar shi take fuskanta. "Me kake son sani bayan kun ba da umarnin a kashe su?" What? Ya miƙe zubur, jikin shi yana rawa. "Ina zaka? Na rantse ban ce a kashe su ba." "To ai kayi sun ɓatar da su, kowa ya huta. Hajina ko? To ta mutu. Sheikh ya ɗauki gawar shi ya bar maka Nuwanda, sai ka ci abin da suka hana shi ma. Malam Ciyando yana asibiti domin su tura a kashe shi, na kuɓutar da shi. Ban so mutuwa yarinyar nan ba, na so da ni na ɗanɗana mata azaba da hannuna yadda za ta gane bani da sauƙi." Tsaki Jebi yayi, ƙyale shi domin ba zai gane ba. Bayan la'asar suka tafi asibitin da Eji ya ga jikin Malam Ciyando. Bayan sun fito Eji ya ce, "Zan sayi filin shi." "Ba zai sayar ba, sai dai ka ɗauki haya." "Ba zan ɗauki haya ba don ubanka. Ka ɗauka ayi tuntuni, domin daren jiya ka saka hannu a wannan takardar, ka ce kana jin barci. Don Allah ta barka ka yi barci, ko me tace za ka yi shine ka ɗauko wannan takarda ka cika da alƙawarin ɗaukar hayan filin har abada." Wani irin zufa ne ya karyo mishi. "Na gaya maka wannan yarinya ta gama tozarta ni." Ya shiga motarsa yana huci. Da yawan mutane dama suna farin cikin barin Imam Umar Sheikh Nuwanda, domin kuwa yana hana su sakat. A yanzu za su buɗe faifan rashin mutunci. Ƙarfe 10 na dare agogon GMT, Kamaru da Ghana, jirgin su IM ya sauka a garin Kano. A filin tashi da saukar jirage ba su huta ba, suka fara neman jirgin Gombe. Haka kuwa aka dace an samu jirgin Gombe, a daren suka wuce gida. Ƙarfe 12 suka isa, ko da suka isa motar gida ne har uku suka zo ɗaukar su cikin farin ciki da barka da arziki. Haka suka nufi unguwar su Imam Sheikh Jeka da Fari. Duk da dare yayi sun samu mutane. Haka suka wuce ɗakunan su suka kwanta bayan sun yi sallah, ko abinci ba su nema ba, sai Hajina ce da Abi ya bata ya saka Nana bata ci. Sannan ta koma ta kwanta. Washe gari bata farka ba sai wurin ƙarfe 2, tun bayan sallar asuba zuwa lokacin jikinta yayi sauƙi. Wanka ta yi, ta saka doguwar riga a baya, ta nufi wurin su Mamu da take jin hiran su. Eh, yadda ya ce musu dai, wai ita ce ta hana su kashe shi, amma sun so kashe shi. "Assalamu alaikum," ta yi sallama cikin siririyar murya. "Wa alaikum assalam, kin tashi?" "Eh, na tashi Mamu. Ina kwana Umma Sayyada?" "Lafiya lau, ya gajiyar hanya?" "Alhamdulillahi." Tabara tana neman wuri ta zauna a gefen su Nana. "Adda Nana, ina jin yunwa, ga goma ki duba." Ta ja a hankali suna kallon ta, komai take jikinta na rawa. Hajina kamar wata ka razana ta saka ludayin abincin. "Na'am," ta amsa a firgice. "Ki nutsu." To har lokacin jikinta rawa yake. Shafa'atu, idan Allah ya baka amana riƙewa kake, domin kan ladar ka ya zame. Kunya ce ta kama Mamu, domin tunda suka taso daga Nuwanda ta lura da Hajina masifar tsoron su take. Hassa'ad Asad idan ya mata magana firgita take, da Nana kawai take magana, wanda ta fahimci Nana ne kawai ta ci tausayinta wannan ranar, domin Abubakar yana dukanta, ita kuma tana kuka tare da cewa ku yi bincike, kar ku yi haka, Abi ba zai ji daɗi ba. Shigowar su daga cikin yan uwan Mamu ya sa Hajina ta koma jikin Adda Nana tana zare idanu. Mika mata abincin ta yi, su Sayyada za su bar falon, Abi ya shigo. Gaisawa da jaje suka mishi, hankalin shi yana kan Hajina da take raɓe jikin Nana. Hajina ya kira sunanta cikin kulawa. "Na'am." "Taso mu je, ai baki sake ba a nan," ya faɗa yana kallon ta. Kana ganin yadda yake kallon ta da kulawa za ka fahimci ba ƙaramin ƙauna bace a tsakaninsu. Da sauri ta miƙe tana ɗaukar plate da cup ɗin kunu suka fita a tare. Sai lokacin ya bawa Sayyada Karima good attention ɗin shi. Hajina tana bayan su har wani ɓangare na gidan. Tashi Nana ta yi ta wuce ɗakin su. Tana shiga ta samu Hajina ta gyara ko ina tsaf. Sannan ta shiga ban ɗaki ta yi uzurinta. "Yanzu Shafa'atu, haka zaman kun yake da yarki?" in ji wata wacce da alamu yayar Mamu ce, dan ga kamar su nan a fili. Adda Yaha, karki yi mamaki, domin tun lokacin sunan Asad na fahimci bauta take, daga baya sakamakon ya zo mata a matsayin kaddara. Allah na tuba, ba zan yi goyon dan masara ba. Shiru Mamu ta yi tana jin yadda suke ta magana akan Hajina. Can kuwa sai ga ta shigo ɗauke da laptop ɗin Abi tana murmushi. "Mamu, ki ga gidan da za mu zauna a Lekki." Ta ajiye mata laptop ɗin. Ƙarfi da yaji take danna ɓacin ranta tana yaƙi. Kallon Hajina take tana kuma ƙare mata kallo. "Mamu, kin ga ɗakin Abi? Kin ga naki a kusa da shi? A sama kuke. Sai namu ni da su Adda Nana nan nasu Usaimin ne. Sai wancan ɗakin extra room ne, part ne ta waje, ina ga.
Domin su Hamma aka ajiye ko baƙi. Mamu, kin ga kome? A gundure ta ce mata, ya isa, na gani. Ita bata kawo komai a ranta ba. Ta washe baki tana faɗin, mamu, mamu hanji na. Dada ta shiga kwala mata kira. Da sauri ta fita tana faɗin, na'am Dada. Zo mu je ki ga abin da aka kawo min. Tuni suka wuce ɗakin Dada. Fura ce da gasasshen nama. Ƙura mata idanu Dada share ƙwalla ta yi a fakaice tana faɗin, ya Allah ka fi mu sanin daidai. Kin ce wani abu ne? A'a hanji na. Na'am Dada. Ki yi haƙuri da duk abin da zaki gani ko zaki ji. Wannan ba komai ba ne sai tsarin ƙaddara. Duk wanda kika gani Allah ya san abin da ya shirya mishi. Kowane bawa baya mutuwa sai ya cinye arzikin shi. Da haka babu wanda ya isa ya ce ya san abin da gobe za ta bayar sai abin da Allah ya tsara. Ki yi haƙuri. Kai Dada, sai ka ce zaki mutu? Insha Allah ba zaki mutu ba yanzu. Sai kin ga yara na kin goya su. Insha Allah zan yi fatar haka. A can kuwa ƴan uwan mamu sai zuga ta suke, suna wasu irin surutai da yasa baki ɗaya mamu komawa upside down. Baki ɗaya ta kasa fahimtar komai. Sai yamma gidan yayi saukin jama'a. Shigowa Nura ne yayi hango Hajina tana ta fama da laptop ɗinta. Kallon ta yayi a nitse. Yarinyar bata ɗauki bata da kauɗi ko rawan kai da iya yi irin na Jaduwa. She always cool. Ƴan mata. Juyawa ta yi tana murmushi. Hamma zama yayi kusa da ita yana kallon yadda take ta aiki babu ji babu gani. Ke ɗaya ne? Eh, suna cikin gida suna aiki, kuma kaga akwai ƙura. Gaskiya kan, amma kuma ɗago kai ta yi ta cikin medical glass ta ce, me? A'a. Shigowar Nana da Jaduwa ya sa ta bin su da idanu. Hamma Nurin, kana nan ne? Yes Nana ta tambaye shi. Hararan Hajina Jaduwa ta yi tana faɗin, a haka mutum zai ƙare like you. Ta bata amsa a fusace ta kanta. Ajiye laptop ɗin Hajina ta yi tana faɗin, wallahi kika min iskancin mugun duka zan miki. Jaka jahila kawai, banda bakin ciki baki ajiye komai ba. Shi yasa ga kinan kullum kamar abin da ake bawa kaji. Baki gaba baki baya, tsabar bakin ciki da hassada. Ni kika zaga, an zage ki, ta bata amsa. Ganin haka yasa ta juya ta fita, sai ga su tare da mamu. Ke Halima, Jaduwa sa'ar ki ce, amma mamu me na mata za ta na bina da mugun nufi? Naga dai ban tsare mata komai ba. Daga sun zo ta ga Hamma Nurin nan kawai ta fara gaya min magana. Ta gaya miki wallahi zan saba miki. Bar ganin Dada tana daure miki gindi. Zan saka ta miki abin da zai baki mamaki. Kallon mamu ta yi baki ɗaya yau ta rikide mata kamar ba mamu da ta sani ba. Sai faɗa take kamar ta samu wani mugun abu a tare da Hajina. Bata kuma magana ba. Ta fita. Ita kan Nana ko sau 100 za su yi ba ta shiga, domin ta san a 'yan tsakanin nan mamu tana son sauya halinta akan Jaduwa, wanda ƙarshe haka koma baya ne. Haka shi ma Nurin ya ƙi magana har mamu ta gama ta fita. Tashi ta ta koma ɗakin su ta kwanta. Da ta gaji ta tattara kayanta zuwa ɗakin Dada. Dama can nan ne wurin zamanta. Bata gaya wa Dada abin da yake faruwa ba, amma ita ma ta san matuƙar ba barin Gombe aka yi da Hajina ba, ba za ta taɓa samun sukuni ba, domin ƴan uwan Shafa'atu ba su da hankali ko kaɗan kuwa. Satin su 3 suka tattara suka bar Gombe bayan an saka bikin sunana da su Abubakar da Umar. Nuran kan kirikiri ya fasa auren Jaduwa, inda ya ce baya yi, ba zai auri mace ta nuna tafi ƙarfin shi ba. Kuma babu wanda ya mishi dole, domin gani suke kamar daga Nuwanda. Shiru yana mai kallon Jibi da hankalin shi yake kanta. Ƙit-ƙit a zabure ya juya yana kallon agogon. Cikin takaici ya ɗauki glass cup ya jefi agogon. A take fashe, domin baki ɗaya shi a yanzu agogo ɗaga mishi hankali yake. Ƙarar fashewar abu Jibi yayi ya ji, ya juya yana kallon shi. Me aka maka? Bakin halin ya motsa har zai yi magana sai ya fasa, ya ci gaba da kallon gefen shi. Seriously AG ya sauya, domin kuwa tun barin su Hajina na wanda ya sauya sosai, sai dai shegen girman kai ya hana shi magana. Ko asibiti ya tafi baya aikin komai sai jarabar baƙin rai. A wannan lokacin Du'a bin shi take tana yana wulaƙanta ta. Haka Imtisal za ta fara bin shi, Jibi ya kore ta. Ba za ta raba musu zumunci ba, domin AG baya son ta kuma baya jin zai so ta. Man sai a lokacin ya ɗago kai ya dubi Jibi, me ke damun ka? Kallon juna suka yi kafin ya ɗauke kai yana faɗin, babu komai. Kallon agogon hannun shi Jibi yayi, ya miƙe abin shi domin lokacin sallah isha yayi. Yana kallon shi har yayi alwala ya fito ya gabatar da sallah ko a jikin shi. Shi ma kuma Jibi bai mishi magana ba, domin yana ganin akwai lokuta da dole shi da kanshi zai magantu ko ya buƙaci sanin Allah. Shi kuma ya maida hankalin shi ne kan ibada da kuma sanin haƙiƙanin me addinin musulunci. Shi yasa idan ya zauna yana bibiyar rubuce-rubucen manyan malaman musulunci, musamman wanda Dr. Zakir Naik yayi da kuma Imam Mufti Menk. Sai abin ya zo mishi da sauƙi sosai, ya kuma maƙale a jikin AG. Haka yasa baya shiga wasu datti mine ko wani abu mara kyau. Duk kwalaben giyar gidan ya kwashe ya watsar, ya kuma watsar da bin mata ba sosai ba.
Malam, ni fa zan tafi neman abin da zan ci. Ɗauke kai yayi kamar ba da shi Jibi yake ba. Dan iska, Jibi ya faɗa yana nufar hanyar fita. Gani yayi shi ma ya miƙe ya biyo bayan shi. Tsaki yayi cikin takaici kafin ya juya ya fita yana bin bayan shi. A mota ma sai da suka raba halin su, domin baki ɗaya Jibi ya rasa wani irin iskanci AJ yake ji. Sun saba idan suka shigo mota, matuƙar tare za su fita, gaba suke zama, ɗayan su yana driving. Amma yau da suka shiga motar, baya ya koma tare da zuba kafar shi a daidai wuyar Jibi. "Dan ubanka ni bawanka ne?" Shiru yayi mishi. "Banza ɗan iska, idan wani abu kake ji a ranka ka fito ka faɗa, ba wai ka zauna kana cin magani ba." Haka Jibi yayi ta bala'i da ƙananun magana, amma AJ bai kula shi ba har suka isa wurin cin abinci. Kin fita yana daga cikin mota har Jibi ya ci abincin ya mishi oda yana zauke. Baki ɗaya takaici yake jin yadda ya samu labarin Jibi yana behind ɗin Hajina da familinta. Babban burin shi aka rasa bincika mishi inda take. Idan ya kama ta sai yayi slide da namanta, yayi chopping ɗin shi into thousand pieces yadda zai bawa karnukan shi su cinye. Abin har mamaki yake ji yadda Jibi ya ce mishi ta mutu bayan tana raye, familinta suna raye. A lokacin da Jibi ya shigo ya ajiye mishi oda suka ɗauki hanya. Sai da ya sha jinin jikin shi, amma sai ya share domin shi kanshi idan ya ce zai yi maganar zuciyar shi a kusa take. Suna isa gidan suka samu motar members na Tambarin Shahara. A hankali ya fito yana tafiya, Jibi yana ɗauke da abincin har cikin gidan, yana shiga ya kalle su. Miƙewa suka yi tare da gaishe shi, take wani tsinannen girman kai ya shige shi. Yana kallon shi like wani abu. Zama ya ɗora ɗaya akan ɗaya yana mai kallon su. "Mun zo ne akan ka sa mana hannu, saura watannin 5 zaɓen ƙasar nan, kuma muna da wasu daga cikin members na Tambarin Shahara da muke so su amshi madafin iko." Suka jibge shi wasu takardu. Akwai containers na kuɗi suna kan hanya. Lumshe idanun shi yayi, da alamu baka taɓa zaman islamiyya ba. Ka zo zan saka ka. Bude idanun shi yayi sun yi jajir, ya kai hannu ya aljihun shi ya ciro po laranga zai kunna, wani tsoho ya kunna mishi. "Ina son ka nemo min inda Umar Umar Hassan Sheikh yake da wannan tsageren yar shi. Ku tattare kayan ku, iya abin da nake buƙata kenan. Na baku nan da wata 3 kafin zaɓen nan zan saka muku hannu idan kuka samo min details ɗin su." Murmushin mugunta Jibi yana kallon ikon Allah. Bari ya ga waye yake da zarrin nemo Hajina da ubanta. Kin idan da hali ka hakura da yarinyar nan domin za ta iya. Wani irin duba yi wa Mrs. Gayu kafin ya tsayar da idanun shi kan Mrs. Paul. "Ba za ka nemo ta ba Kin, ko gawarta kake buƙata zan nemo maka ita a faɗin duniyar nan. Kai Jabir, na baka wuƙa da nama, ka nemo mana inda take." Murmushi AJ sannan ya ce, "Ba sai kun bashi ba, ku nemi wani ku bashi. King Jabir zai samu komai akan lokaci." Oke. Miƙewa suka yi cikin girmama suka gaishe shi sannan suka mishi sallama. Suna fita Jibi ya ajiye mishi abincin shi ya wuce abin shi. "Ai na san kana behind ɗin Halima." Cak Jibi ya tsaya. "Sai dai matuƙar na gama da ita sai ka ƙarasa, amma sai na lalata mata abin da take takama da shi." Juyawa Jibi yana dariya. "Wallahi bana shakkar mutuwa akan Halima, sai dai ka sani ko ganin ko gashin kanta ba za ka iya kusanta ba. Na san inda take amma ba zan taɓa gaya maka ba, ba zan taɓa barin ka isa gare ta ba domin ta yi maka nisa har abada." Jibi Ajwad a fusace suka fuskanci juna suna huci. "Son ta kake?" Murmushin takaici Jibi ya ce mishi, "Idan ina son ta zaka dakatar da zuciyata ne ko zaka hana ni son abu mai nagarta da kyau ne?" Zabga mishi naushi AJ yayi cikin wani irin fushi. "Ni zaka gaya wa kyanta da nagartarta? Ni kin Ajwad Imran da Sara? So what? Ita din bata yi kama da hakan ba ne? Dolo su za su bi ka, ni ba zan bi ka ba. Tun daga ranar da ta mare ka na daina ganin ka da mutunci, domin yar yarinya karama ta share maka duk wani haukar ka." Cak ya kura fuskar Jibi idanu. A hankali ya zare hannun shi daga kwalar Jibi, idanun shi na cika da ƙwalla. "Jabir, ne ka zaga? Na zage ka akan Halima zan kashe ko da ubana ne." Abin mamaki wai kura a rambu. Kasa magana yayi, zuciyar shi tana wani irin bugawa. "Ni ka zaga?" Murmushin takaici yayi wanda yayi sanadiyar zubar ƙwalla daga idanun shi tun bayan mutuwar mahaifin shi. Sannan ya kalli Jibi. Ban waye zan rantse da shi ba, ban san waye zan rantse da shi ba. Amma tabbas na yi maka alƙawarin sai na nemo ta kuma na mallake ta ni ɗaya, ko da zan zama zero point ne kuma akan idanunka. Sannan ya share fuskar shi ya wuce har ya nufi hanyar ɗakin shi ya ce, "Kar na fito na ganka a cikin gidana." Jabir ya mishi tsaki. Har ga Allah babu wani abu a tsakanin shi da Hajina, iya abin da yake yana yi ne don AJ ya fahimci ba komai kake da iko akan shi ba, ya kuma fahimci Hajina ita ɗaya ce za ta iya saita abokin shi. Shi yasa shi ma yake amfani da kausassan kalamai domin ya tunzura shi. Ya san baƙar zuciyar shi, ko da ya neme ta zai yi wuya ya saukar da kai.
Zunzurutun girman kai irin nashi, amma idan ya haɗu da ita za ta iya biyar da shi. Na haka cikin ɗago murya ya ce, ni ma ina da gadon Abba Imran don uban mutum. Zama kuma yanzu na fara, sai na auro Hajjina mu ci uwar sabada akan idon mutum. Za mu yi ta heaven affairs daga ƙofar ɗakin mutum har ɗakin mu. Za mu shiga kai har gadon mutum zan ci zan kai ta. Bude ƙofar ɗakin shi ya ce, don ubanka sai na yanke maka. Oho dai, kafin lokacin na zuba mata yara na huɗu ta haifa min. Idan ka yi dace akwai ƴa mace za mu yi tunanin baka ita, amma ka san dai ka wuce lokacin tuzuranci, sai dai mu nima maka bazawara ka fara da ita, dan kar first night ka yaga min baby girl ɗina. Daga saman ya wurgo mishi takalmi ya kauce yana murmushi. Kai baƙar mace duniya ce. Kai da iya mata biyu ka ci zauna na baka labarin wata 'yar Enugu. AJ hauka kamar zai fita hankalin shi, gashi bai iya shiga tashin hankali ba. Daga kai har Halima, ranar ɗaurin auren ku zan kashe ku. Kaga kuwa ai sai a buga mu a jarida mun ajiye record mun mutu ranar auren mu. Gajiya yi da magana ya koma bakin shi bai kuma fitowa ba, dan ya fahimci Jibi so yake ya ga bayan shi. Yana shiga ɗaki kuwa kwanciyar shi yayi yana haki. Zaka rantse da Allah wani abin arziki yayi. Nan kuwa yar sa'in san da yayi ce ta saukar mishi da gajiya, tsabar lalaci da iya yi. To masu sauraro, za mu dakata a nan sai mun ƙara.